Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Allah ba a jin kunya a ce an kashe mutum 71, gwamna ya zo ya yi ɗumin banza don shi da zai sun tafi shi da kuwa, saboda sun san bai da amfani gare su. Wallahi kamata ya ana zuwa mai girma gwamna ya ce duk wanda an ka halba cikin mutanen da sun ka tsira da rayuwarsu, gwamnati ta ɗau nauyi ne, za ta bashi magani, za ta tallafa mai. Wanda adda wata matsala ta ɗau nauyi. Ina iyalai? A yi muna list ɗinsu. Ina sarkin gabas? Yau muna list ɗin duk wanda ka san cewa an mutu gida ne, gwamnati za ta taimaka, za ta ɗau nauyin karatun ɗiyanai. Don Allah ba a taimaka musu ba? Amma kawai gwamna ya zo ya musu surutun banza ya dawo. Kuma wallahi abin da ya kamata mu sani cewa shugaban da Allah ya jarabe mu da shi Najeriya tausayi abira tausayi wannan kuma tausayi yana cikin ababen da Allah ka tausaya ma ɗan adam. Ina yi muku rantsuwa da Allah, da akwai ibon an ka zo an haka kashe mutum 71, da hankalin shugaban ƙasa ya tashi. To amma wannan arewa an yi ɗai, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu. Kakkumanta abin da ya taɓa faruwa Borno. Mutane sun ka taso za su shiga Maiduguri, ɗan kilomitoci a saura su shiga, sojoji sun ka ce an sa doka ba a shiga.
Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin zafafan kalamai daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Sheikh Murtala Bello Assada Sunna Sokoto, yayin da ya fito yake yi wa gwamnan jihar nan na Sokoto, wato dai Amadu, game da yadda wato dai 'yan bindiga suka hallaka mutane kimanin har guda 70 a jihar nan ta Sokoto. To ba ma saurare, a halin yanzu dai mu dai fa ba mu san abin da mu cewa na 'yan bindiga ba, domin tabbas ma saurare sai dai a ce a halin yanzu sun koma masu fuska biyu, domin ba ku manta ba kwanakin baya sun fito sun ce tabbas fa su sun ajiye makamansu sakamakon matsin da suke wato dai fuskanta daga sojojin Najeriya, Operation Fansan Yamma. Amma dai masu saurare, sai gashi a halin yanzu mun samu wasu labarai kan cewa wannan 'yan bindiga wato dai sun hallaka mutane kimanin har kimanin 70 a Zamfara da Zamfara ne ko Sokoto. Wasannan masu dai makwanta ba kazalika dai gwamnan jihar nan na wato dai Zamfara, wato dai Dauda Lawal, shi ma fa a kwanakin baya ce lallai shi fa a shirye yake wato dai ganin cewa ya yi sulhu da 'yan bindiga muddin suka ajiye makamansu. Amma sai gashi shi ma kuma jim kaɗan bayan sanar da wannan al'amari, sai gashi kuma shi ma ya dawo ya janye, ya ce lallai ba shi babu sulhu da 'yan bindiga. Shin masu saurare, wai menene yake faruwa ne? Sai ku gyara zaman ku to dai domin jin labaran har ƙarshe. Amma dai da farko dai za mu fara wato dai saka muku bidiyon shi ɗan Musulunci Murtala Bello har ƙarshe, don masu saurare kuma fa ku samu ta cewa a cikin wannan bidiyo kashi ku saurara.
Allah ba a jin kunya a ce an kashe mutum 71, gwamna ya zo ya yi ɗumin banza don shi da zai sun tafi shi da kuwa, saboda sun san bai da amfani gare su. Wallahi kamata ya ana zuwa mai girma gwamna ya ce duk wanda an ka halba cikin mutanen da sun ka tsira da rayuwarsu, gwamnati ta ɗau nauyi ne, za ta bashi magani, za ta tallafa mai. Wanda adda wata matsala ta ɗau nauyi. Ina iyalai? A yi muna list ɗinsu. Ina sarkin gabas? Yau muna list ɗin duk wanda ka san cewa an mutu gida ne, gwamnati za ta taimaka, za ta ɗau nauyin karatun ɗiyanai. Don Allah ba a taimaka musu ba? Amma kawai gwamna ya zo ya musu surutun banza ya dawo. Kuma wallahi abin da ya kamata mu sani cewa shugaban da Allah ya jarabe mu da shi Najeriya tausayi abira tausayi wannan kuma tausayi yana cikin ababen da Allah ka tausaya ma ɗan adam. Ina yi muku rantsuwa da Allah, da akwai ibon an ka zo an haka kashe mutum 71, da hankalin shugaban ƙasa ya tashi. To amma wannan arewa an yi ɗai, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu. Kakkumanta abin da ya taɓa faruwa Borno. Mutane sun ka taso za su shiga Maiduguri, ɗan kilomitoci a saura su shiga, sojoji sun ka ce an sa doka ba a shiga. Me ya kamata a yi? A tsare su. Amma sai an ka bar su nan da daddare, yan ta'adda Boko Haramun sun ka zo sun kai musu kashin gila, an ka ƙone wasu, an ka halaka dukiyarsu. Har yanzu ba wani abu da gwamnatin tarayya ta yi. Ko mutane na nan duk an ka yi magana, ai gwamnati yan arewa ta mu. Wallahi babu wani amfani da wannan gwamnati ta yi muna, don babu amfanin ta kamar ta kare rayukanmu. Gwamnatin
To dai Allah ya kyauta. Waɗannan su ne nan zafafan kalamai daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Murtala Bello Assada Sunna Sokoto, shahararren malamin addinin nan na Islama na jihar nan ta Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina, yayin da ke fitowa fili yake yin wato dai fargima da 'yan bindiga a social media don gaya musu gaskiya, ko su gyara ko kar su gyara ma dukansu, amma shi dai ya fita. Masu saurare, shin ko menene abin da za ku iya cewa game da wannan labarai namu na yanzu da wato da ya maka muku na wannan 'yan ta'adda?
Masu saurare, da wannan da shirin namu zai ɗiga aya a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar mai albarka mai suna Malafasa TV. Idan masu saurare ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko kenan wannan tashar, ku yi subscribe idan har a baya baka samu damar yi ba. Ku tabbata masu saurare ya kamata kuma kai share ɗin bidiyon dai domin zuwa nan gaba, domin su ma wasu al'ummar su gani su amfana. Masu saurare, ku kasance da mu a cikin shirin namu na gaba domin kawo muku wasu har labaran na wato dai kowane lokaci. Mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Mai kuma duniya lafiya.